'Yan uwa, barkanku da zuwa, barkanku da sake saduwa da mu a wani sabon bidiyo na channel ɗin Yusuf TV. A yau tutorial ɗinmu za mu tattauna ne, ko in ce za mu yi bayani ne akan electropositivity da kuma electronegativity. Idan aka ce electropositivity, electropositivity is an element that capable to donate an electron. Ma'ana, electropositivity element ne wanda yake ba da electron, while electronegativity is an element that capable to accept an electron. Shi kuma electronegativity electron ne wanda yake karɓar electron. Misali, za mu ɗauki sodium chloride. Idan muka duba, mun ɗauki misalin sodium chloride. Sodium, idan muka duba, element ne wanda yake na 11. Idan muka duba chlorine, shi kuma element ne wanda yake na 17. Idan muka duba misali akan sodium, idan muka ɗauki electronic configuration na sodium, sodium mun ce shine na 11. Idan muka ɗauki electronic configuration, wannan iya ɗauke da guda biyu, in ya ɗauki biyu ba zai ƙara ba, sai dai buɗe shell ɗin gaba. Ya buɗe shell ɗin gaba, zai ɗauki electron guda takwas, ya danganta da yawan electron ɗin da kake da shi. A nan mun sa electron guda takwas, ya zama 10. Idan muka sake buɗe shell ɗin gaba, za mu ƙara electron guda ɗaya. Wannan shine electronic configuration na sodium. Wannan shine na sodium. Idan muka duba na chlorine, iya shine na 17. Idan muka ce masa electron na farko, ya ɗauki biyu. Idan muka sake buɗe shell ɗin gaba, zai ɗauki electron guda takwas, ya danganta da yawan electron ɗin da kake da shi. Nan mun sa 10. Idan muka sake buɗe shell ɗin gaba, za mu sake zuba electron guda bakwai, saboda shi na 17 ne. Nan mun sa electron huɗu, biyar, shida, nan electron bakwai. Idan muka duba a wannan chlorine ɗin, yana da electron ne guda 17, wanda ko ina a nan gurin ya riga ɗauki electron biyu, nan biyu, nan biyu, nan kuma guda ɗaya ne, iya neman electron guda ɗaya. Shi kuma sodium ko ina ya cika, amma yana da electron guda ɗaya a waje. To wannan shi ake kira da suna electropositivity, sodium kenan, shine za ku ga ana mai alama da plus. Shi kuma chlorine shine electronegativity, shine ake masa alama da minus. Ma'ana, shi sodium iya daidai yake da ba da ya transfer ɗin electron, ya ba da electron zuwa ga wanda yake buƙata guda ɗaya. Shi kuma chlorine iya neman wani element da yake da electron guda ɗaya domin ya ba sa, domin shi ya samu ya cike cikon electron ɗinsa ɗaya da ba shi da shi. Yanzu a nan gurin aka samu transfer of electron. Idan wannan electron ɗin na sodium ya yi transfer, ya zo ya yi attacking ɗin nan, zai kasance wannan electron ɗin ya dawo nan. To in ya dawo wannan, chlorine zai ɗauka. To in ya ɗauka, zai kasance chlorine ya riga da ya cika, shi ma ya zama bakwai. Misali, in muka yi haka, wannan shine alama ɗayan. Wannan ɗayan sodium ɗin ya dawo nan, chlorine ya kasance ya riga ya cika octet. Shi kuma sodium ya releasing ɗin, ya saki wannan electron ɗin, zai kasance shi ma shell ɗinsa kuma zai koma guda biyu, ya cika. Shine za ga wannan sodium ana masa alama da plus, ma'ana iya daidai da shirin zai ba da electron guda ɗaya. Shi kuma chlorine ana sa masa minus, ma'ana chlorine iya neman electron guda ɗaya. Misali na biyu shine, misali na biyu za mu ɗauki misali hydrogen chloride. Hydrogen chloride, hydrogen shi yana da atomic number sa 1, shi kuma chlorine, kamar da muka faɗa a baya, yana da atomic number sa 17. Idan muka da cire electron configuration na hydrogen, hydrogen yana da electron guda ɗaya ne da shi, yana da electron ɗinsa guda ɗaya hydrogen. Shi kuma chlorine yana da electron ɗinsa guda 17. In muka sa biyu nan, muka sa ɗaya, zama biyu. Idan muka buɗe shell ɗin gaba, za mu saka electron guda takwas, ya cika, muna da electron 10. Sai mu sake buɗe shell ɗin gaba. A shell ɗin gaba kuma za mu ƙara electron guda bakwai, biyu, uku, huɗu, Biyar, shida, bakwai, bakwai. Wannan shine na chlorine. Bari mu dawo da hydrogen ne ya dawo nan. Hydrogen yana da guda ɗaya, chlorine kuma yana da guda 17. Yanzu a chlorine ɗin nan electron ɗaya ke na ya cika, tunda nan gashi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, iya neman ɗaya domin ya cika ya zama takwas. Shi kuma hydrogen ɗin guda ɗaya ne da shi. To idan hydrogen da chlorine suka haɗu, zai kasance hydrogen ya yi releasing electron guda ɗaya, shi kuma chlorine zai kama electron guda ɗaya. Shine hydrogen ake masa alama shi ma da haka plus, ma'ana akwai electron ɗaya samansa. Chlorine kuma ake masa alama da minus, shi kuma iya neman electron guda ɗaya. Yanzu a nan hydrogen shine electropositivity, saboda shine wanda yake da positive ion zai bayar. Shi kuma chlorine shine electronegativity, tunda shine electron da yake da negative, ma'ana yake da buƙatar electron. Idan aka samu transfer of electron daga nan yayi attacking ɗin nan, zai kasance chlorine ya cika. Misali na uku shine za mu duba, za mu ce hydrogen fluoride. Hydrogen fluoride, a kullum mun ce hydrogen shine atomic number sa 1, ma'ana shine na ɗaya a cikin element da muke da su. Na biyu, fluorine kuma shine element wanda yake ɗauke da atomic number sa 9, ma'ana shine element na tara a cikin element da muke da su. Idan muka zo cire electronic configuration na hydrogen, shine ke ɗauke da electron guda ɗaya a waje. Now shi kuma hydrogen kenan. Idan muka dawo nan kuma na ɓangaren fluorine, iya da electron ɗinsa guda tara. Idan muka ce mun sa ɗaya nan, mun sa electron ɗaya, zama electron ɗinmu guda biyu ya cika. Sai mun buɗe shell ɗin gaba, kuma muna da guda tara ne. To sai mu ƙara electron ɗaya, ya zama uku. Sai mu ƙara ɗaya, zama huɗu. Sai mu ƙara ɗaya, zama biyar. Ɗaya ya zama shida, bakwai, takwas, tara. Fluorine iya da atomic number sa 9, ma'ana shi ne na tara a cikin element da muke da su. A nan gashi mun saka electron guda tara. Wannan shine fluorine, electron guda tara. To yanzu a nan gurin fluorine iya neman electron guda ɗaya, shi kuma hydrogen iya da electron guda ɗaya. Idan suka haɗu, shi hydrogen zai bawa fluorine electron guda ɗaya, shi kuma fluorine zai karɓi wannan electron ɗin. Misali, idan wannan electron ɗin ya zo ya attacking ɗin nan, zai kasance an samu electron guda ɗaya a nan, zai kasance fluorine ya cika. Hydrogen shi ne yake da electron ɗaya, shi ne yawanci hydrogen ake masa alama da positive, shi kuma chlorine yake da negative. Ma'ana hydrogen shine electropositivity, shi ne ake masa alama da positive, shi ne zai bada electron. Sannan kuma chlorine shi ne ake kiransu da suna electronegativity, saboda shi ne da yake da electron, shi kuma da yake da buƙata. Wannan shine ƙarshen tutorial ɗinmu. Kar ku manta kuna tare da tashar Yusuf TV.